Ba ni da mutunci a idon shi, haka iyayena ma ba su da mutunci a gurin shi.
Yallaɓai sir.
Eh, Hajiya.
Na'am sir.
Eh, kaucewa ma barista mai sunan mamana ta ƙyale ta. Sannan ina son kafin mu tashi aiki, barista mai sunan mamana ta rubuta petition maza maza a madadin wannan yarinya mu kai ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, a je a kamo wannan mutumin. Mu ga wane ne ya ɗaure mishi gindi.
Barista mai sunan mama tana jin ka, sannan ta ce insha Allah yanzu za a yi
Barista mai sunan mama, da Allah a rubuta petition a gurguje.
Insha Allahu yau ɗin nan za a rubuta.
Yawwa. Sannan akwai lokacin da bakinta ya kusa da abin maganan sai abin ya zo yana ɗaukewa, ta ɗan koma baya ta ci gaba da bayani saboda duniya ta san halin da take ciki. Sannan akwai 'ya'ya mata da yawa da ke gidajen mazajensu da suke fuskantar ire-iren waɗannan abubuwan, saboda ana ganin iyayensu ba su da kowa, ba su da komai, ba kowa ba ne, shi sa ake musu wannan abun. Wasu ma har sun kai ga rasa rayukansu. Saboda haka yanzu ta ɗan koma, in ta yi magana da kusa da abin, shine abin yake ɗaukewa. Muna jin ki, baiwa Allah.
Ki dawo daga inda kika haihu, abubuwan da ya dinga miki.
Na haihu, kalar ɗan sutura nan ma yaro, ita ma mai jego ta samu nata, ban samu ba bare na samu ran ko shi zai samu. Na zo na haihu, ranar da na haifa yaron, ranar sai dai mahaifiyata aka kira, babu suturar da za a samu jaririn. Haka mahaifiyata ta aiko ƙanwar mahaifina ta zo ta kawo kayan da za a sa mai. Kuma yana da shi, ba wai bai da shi ba, kawai dan dai baya so na ni da abin da na haifa ɗin. Shi yasa bai mana.
Na hajiya, yau shekarunta nawa a duniya ita yanzu?
Kafin na aure shi.
Shekarunki nawa a duniya yanzu?
Ina shekara 5.
Shekarunta 15 yanzu a duniya.
O Allah, Allah kana gani ya Allah. Allah kana gani ya Allah. Allah kana gani ya Allah. Kuma an ce akwai wanda ta ce min wai almajirinta ne a da. To ban gane almajirin ba, almajiri ne mai bara koko almajirinta ne wanda yake wanda suke fakewa da su a matsayin masu musu roƙon Allah. Yawa wayansu da kuke gani ɗin nan 'yan damfara ne, wasunsu ko alwala ba su iya mai kyau ba, wasunsu ba addinin ne ba, ba malam ba ne, malum malum ne. Ɗan hajiya.
Na'am sir.
Ka ba ta minti 3 ta karkara magana ga baki ɗaya maɗawan mataki.
A cikin minti 3 ki karkare duk maganin ganin duka.
Haka ya zo ya min akwati da zai aure ni. Akwatin idan na fita sai ya kwashe kayan shi gaba ɗaya. Dama da na aure shi ɗin da halayen nashi suka fito. Aka ce kayan da ya kawo min kayan matar da ya saki ne. Dama idan in za ku rabu haka yake gaba ɗaya, sai ya kwashe kayan akwatin shi. Idan ya shirya rabuwa da ke fa kenan, sai ya tattara kayan akwatin shi ya kwashe. Ga bin mata. Wani zubin ina zaune zai kira mace. To da ke gidan ruwan nashi baya aiki. Sai dai su haɗu a gidan ruwan. Anan yake da abin da zai yi. Ko wani zubin idan fita ne na je unguwa,
Gidan ruwan baya aiki ya buga mata waya.
Tsaya baiwa Allah, gidan ruwan ya daɗe baya aiki kenan.
Eh, ya kusa shekara 1 baya aiki gidan ruwa.
In ya kira mace sai su yi mahaɗa a gidan ruwa ya bata ruwa. Ɗan hajiya. Ɗan hajiya.
Na'am sa.
Mu bar zancen nan a haka da Allah.
Na'am sa.
Ƙazantar na da yawa. Ka
Okay sa.
Ka je ɓangaren da aka zo. Wannan mutumin ko ya gudu ya bar garin nan za a nemo shi in Allah ya yarda.
Sosai sa.
So, wane ne ya tsaya mishi?
Insha Allah.
Wane ne ya tsaya mishi a matsayin uba lokacin auren?
Wane ne ya tsaya mishi lokacin uba lokacin auren?
Wani ya kawo ya ce wai ko ƙanin mahaifin shi ne kuma ba ƙanin mahaifin shi Idan zai yi aure, katin da za a bugo.
Kin ga matsalar ku kenan. Eh, ci gaba.
Ci gaba.
Idan zai yi aure, katin da zai bugo sai a sami mistake, sai ya ƙi sa sunan mahaifin shi, sai ya sa sunan wani daban. Idan an tambaye shi me yasa, sai ya ce daga Legas aka bugo katin, an samu matsala ne.
Ke ma a naki haka aka yi?
Ni ma a nawa haka aka yi.
Kuma duka auren nan guda uku da ya yi kafin ya aure ki bai gaya miki ya yi aure ba sai da kuka yi aure kika zo kika gane.
Har yau har gobe bai taɓa gaya min da baki, dai daga baya ne halayen nashi suka dinga fitowa.
Yallaɓai sa, yanda yake yi idan ya tashi za a yi auren shine idan aka tashi buga kati sai a ce an yi kuskuren rubuta sunan mahaifin shi kuma daga Legas aka bugo katin.
Eh, ɗan hajiya.
Na'am sa.
Ina wannan DPO da ya rako shi gidan iyayen yarinyar nan?
Na'am sa.
Sai mun zaƙulo shi kowaye kuwa.
Insha Allah.
Sannan ɗan hajiya.
Na'am sa.
Malami, in ka ga malami yana hulɗa da 'yan sanda irin malaman tsubbin nan, to ɗan damfara ne. Mun daɗe a bariki, ɗan damfara ne, abokan aikinsu kenan. Ba mamaki ma wannan ɗan sandan ma ba ɗan sandan kirki ba ne.
Yanzu haka yana cewa yana ba shi sa'a.
A in suka damfari mutum, in ka kai ƙara, su 'yan sandan su za su lalata maganan, a juya kes ɗin ka koma kai ne mai laifi. Ai kashe mu raba suke yi da 'yan sanda, gurɓatattun 'yan sanda, ba duka 'yan sandan ba. Sannan ɗan hajiya.
Na'am sa.
Wannan yariyar da ina kusa da ita da sai na mata rankwashi, saboda wai da za ta fara magana na ma ko tana son ta kare iyayenta har da cewa an yi bincike, an yi bincike ba a gano ya taɓa yin aure ba, an yi bincike ba a gano mutumin banza ba ne, an yi bincike ba a kawai auren ana aurar da 'ya'ya ne kamar an gaji da su.
Na'am sir.
Kawai auren ana yin shi ne. Kai. Ɗaja.
Na'am sa.
Wannan yarinyar ai ta koma gidan iyayenta ko?
Yes sir, tana gidan iyayenta ne yanzu haka.
In ba ta koma gidan iyayenta ba, ka gaya min, zan kira alkalin alkalai na jihar Kaduna a tura ta gidan shi ta zauna da iyalan shi kafin a ɗau mataki. Tana tare da iyayenta ne?
Kina gidan iyayenki ne yanzu?
Eh. Eh.
Eh, tana tare da iyayenta ne yallaɓai sa.
To za ka ainihin anshi lambar wayarta da na iyayenta da na maƙotansu.
Na'am sa. Insha Allah sa.
Ko da ya zo zai musu barazana, kasancewan shi boka, Kawai su buga waya mu turo 'yan sanda a kudindine shi.
Insha Allah sir.
In za ta wuce dan hajiya, ba tonon asiri ba ne, amma bisa ga dukkan alamu gidan nan babu bayani. Yawanci kasancewan yaran sun taso ba a iya ci da su da sauransu, ake ƙoƙarin a tura su waje. Da Allah ɗan hajiya, kai magana da Oga Inusa ya ɗauki rabin buhun shinkafa ya ba wannan yariyar, sannan ku nemi ₦100,000 ku bata.